Baba, mun yi wa masu kallonmu da sauraronmu alkawarin cewa za mu taɓo abubuwa kamar guda huɗu.
Masha Allah.
Mun faro da batun nan na siyasa, tunda kaga kusan abin da za a iya cewa tun kwanakin baya na ce gangan nan kaɗe ta ake, ta yi ƙura, ana ta kaɗe ƙurarta.
Ana ta kaɗe ƙurarta.
To yanzu ta kai gama akwai waɗanda inda ta ɗan yage ko wata ƙusa ake ganin za ta ba da illa,
Ana
Sun fara
ana
ɗinke ta.
ɗinke ta ko an kafa ƙusa.
ɗinke ta, eh. Yawwa.
Ko ɗan kuntuku yana ya lalace.
Yawwa, yawwa.
Kada ba zaƙi sosai.
Ba zaƙi sosai. Kuma a wasu wuraren ma duk da ka san hukumar zaɓe ta ƙasa akwai doka ta musamman na maganar fara abin da ya shafi zaɓe lokaci bai yi ba.
Ana daɗa shaƙewa.
To amma gaskiya waɗansu a iya cewa suna ɗan riga malam masallaci ta bayan fage.
Sosai.
Suna nema su fara abubuwan da suke ganin zai taimake su a shekarar 2027. Kusan a ranar Juma'a aka samu jigajigai a jam'iyyun adawa, Alhaji Atiku Abubakar da Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, wasu suna cewa kamar har da Peter Gregory Obi, suka je domin a yi rajistar sabuwar jam'iyya, wato ADA. Wannan ADA kuma kamar wata haɗaka ce, kamar yadda aka haɗu tsakanin CPC, AC da sauran jam'iyyu aka haɗu na PDP, suka je aka kafa APC.
Da wani ɓangare na PDP. Da NPP.
To su ma wannan ADA ɗin ana ganin jam'iyyu ne da dama da waɗansu mutanen daga cikin jam'iyyar PDP, waɗansu ma daga jam'iyyar APC, tunda ana ganin kamar irin su Chibuike Rotimi Amaechi da sauransu, waɗanda har yanzu suna cikin jam'iyyar APC, to suna daga cikin magoya baya wannan jam'iyya ta ADA da ake ƙoƙarin a yi mata rijista. Wanda muka ce shine makomar jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 da Allah ya kai mu. Me bai hango? Ka san dama na ce baba kana da ilimin falaki.
To alhamdulillahi, ni godiya zan yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tun da aka gama zaɓen 2023 na yi hasashe tun kafin in dawo gidan rediyon Muhasa cewa za a sake yin maja kafin zaɓen 2027. Saboda alamu a da'irar siyasa sun nuna cewa a jam'iyyu da suka faɗi zaɓe guda biyu musamman, in kuma kana so ka ce guda uku, a NNPP ƙuri'a miliyan 1.600, a PDP ƙuri'a miliyan 6.800, LP ƙuri'a dubu miliyan shida, na ce dubu, miliyan 6.100.
Mm.
In ka haɗa su ga baki ɗaya sun tashi wajen ƙuri'a miliyan 16.
Haka.
Miliyan 16 har sun ninka ƙuri'un da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu miliyan 8 da wani abu ya ci
A APC.
Mm.
zaɓe. Da haka in dai suna so ba za su maimaita abin da ya faru a 2023 ba, to ko kafin zaɓen 2027 sai waɗannan gagagaggan jam'iyyu sun haɗu wuri guda sun tada jam'iyya guda ɗaya sun narke.
Mm. Na'am. Mm.
Tunda kusan ya zama shine sirrin a ƙwace goruba a hannun kuturu. Ma'ana cin zaɓen yau an gwada an gani, cin zaɓen jam'iyyun hamayya su kori jam'iyya mai mulki.
Tunda an gwada an gani. An gwada an gani.
Mm.
Mai mulki.
An gwada an gani mai girma Muhammadu Buhari haɗin kansa da shi da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da sauran zaratan 'yan Najeriya arewa, kudu, yamma da gabas sun haɗu sun kada mai girma Goodluck Ebele Jonathan a jam'iyyar PDP saboda wannan haɗuwa da suka yi.
Mm. Mm.
To ni tuni ne wannan hasashen, to hasashe ya zo daidai yanzu. Sai dai akwai abubuwa, akwai kuskunda nan da can, saboda shi Peter Obi.
Menene kuskunda kafin mu je?
To akwai wato ayar tambaya ko lam'a
Na'am.
Lam'a.
Na'am.
a cikin al'amarin.
Lama ta siyasa. Mm.
Yawwa, saboda shi Peter Obi akwai waɗanda suke ganin a bashi shi kaɗai zai iya samo kansa shugabancin Najeriya.
Mm.
Tun ko kwanaki da aka yi zancen haɗaka,
Musamman ma magoya bayan shi, musamman ma daga ta
magoya bayan sa wannan ƙungiyar ta Obedient ɗin nan,
Mm, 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 mm.
Obedient.
yawwa, suna ganin cewa su yadda suka samu karɓuwa da wannan ƙuri'u da suka samu aka sake matsa ƙaimi, to zai ci zaɓe shi kaɗai.
Suna ganin shi kaɗai zai iya cin zaɓe. Haka.
Kar ya haɗu da kuma da yake yana da rigingimu tare da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wadda su ma masu ruwa da tsaki na jam'iyyar Labour
Mm.
Jam'iyyar Labour.
da sauransu.
Mm.
Ita kuma jam'iyyar PDP ita ma ba 100% ne za ta shiga wannan maja ba.
Mm.
Saboda shi Atiku Abubakar kusan a iya cewa gwamnonin jam'iyyar PDP kamar su ne masa ingiza mai kan turo ko kuma tafi ka mutu,
Yanzu.
Mm.
irin koyon keken yara ɗin nan.
Haka.
Da mun an ga yaro ba mai da hankali sai a tura shi a ce to tafi.
An gara ka sai a tura.
A hankaɗa shi a ce jeka.
Yawwa, suna nuna cewa su Suna na a jam'iyyar PDP, kuma zai iya zama alaye ne na siyasa. Yawa dabara ce, yaƙi an ce ɗan zamba ne, don kar su fito fili su nuna za su shiga maja tun yanzu, a nemi waɗansu laifuffuka nasu ko a nemi waɗansu hanyoyi da za a daƙile wannan al'amari. Da haka Atiku ya gaba in ya shiga yau shi Ba shi da wani abu tun da ba gwamna ba ne yanzu, kuma yana da abubuwansa dama da ya sa a gaba ya daɗe.
Tunda shi ba shi da igiyar kowa.
Kaga kamun ludayin yadda jam'iyyar za ta kasance.
daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Shi kuma Nasiru El Rufa'i, ko ɗazu na faɗa a Ina Kwana na rediyo cewa cikin ikon Allah dama Atiku ne uban gidansa a siyasa. Ya rabu da shi ya tafi wajen Obasanjo, ya rabu da Obasanjo ya tafi wajen Muhammadu Buhari, yanzu kuma ya kewaye kewayo ya sake dawo wajen Atiku Abubakar.
Wato dai kowa ya san gidansu.
Kowa ya san gidansu. Dama duk inda ruwa ya yawo su ya kwaran ya koma inda yake.
Gaskiya ne.
Da haka wannan haɗuwa tasu, ina ganin babban al'amari ne na ci gaba a da'irar siyasar Najeriya. Kuma idan ta tabbata INEC ta yi musu rijista, za a samu wani yanayi na hatta 'yan jam'iyyar APC. Mu su Rotimi Amaechi ma kawai muka sani, amma akwai waɗanda su kuma ba su da kyakkyawan makoma a APC, suna cikinta.
Saboda haka za su yi tsalle.
Igiyar zato ce ta ɗaure su.
Amma kuma baba, kana ganin cewa wannan matakai da suke ɗauka kuma zai ba su kima a idan masu kaɗa ƙuri'a?
To, kin san-
Saboda kaman mutane sun dawo daga rakiyarsu.
'Yan siyasa cewa wataƙila dama
Wataƙila dan kansu su kowa mukami yake nema dan kansa da iyalinsa.
Abin da ya kamata a duba, hajiya, shine me suka yi a baya. Misali, ka ɗauki El Rufa'i ka ce me a Kaduna, ko me a ministan Abuja, ko me a BPE. In ka ga cewa ya yi wa mutane aiki, to wataƙila sai kai masa uzuri cewa akwai ragowar kishin ƙasa Da kima a tattare da shi.
Ce to. Kima da kishi.
Ka ɗauki Atiku Abubakar, sanda ya mataimakin shugaban ƙasa, me yawa al'ummarsa musamman na arewa? In ya yi abin kirki to kowa ya sani, in bai ba kowa ya sani. Ka ɗauki Peter Obi, gwamnan jihar Anambra, Da ya a shekaru 8 a Anambra an zauna lafiya, an samu ci gaba.
Anambra.
Yaya al'amuran Anambra suke a lokacinsa da sauransu, kuma ya mu'amalarsa da sauran al'ummar ƙasa da yunkurinsa da yake na zama shugaban ƙasa, dan ƙasa yake yi ko dan ƙabilar Ibo ko dan ƙashin kansa? Duk sai an yi wannan aune-aunen sannan za a yadda cewa ko dan jama'a suke ko ba dan jama'a
Aune-aune.
Ko ba dan jama'a suke ba.
suke Amma dai
To ashe aiki na gaban hukumar wayar da kan al'umma, domin mutane ya kamata su sani.
National Orientation Agency ke faɗa kenan.
NOA.
Gaskiya ne.
Saboda ya kamata a wayar da kan al'umma su san hakkinsu ma. Saboda yadda ake tafiya, da yawa jama'a ba su san hakkinsu ba.
Mafi akasari.
Ba su san yadda za su yi wannan fashin baki, nazarin nan da ka yi na duba cewa a dubi cancanta, a dubi me mutum ya yi, sannan za a ci me ya a baya, sannan za a me Me ake hasashen zai yi a nan gaba, sannan za a zaɓe shi.
baya. Me ake sa rai zai a nan gaba. Gaskiya ne.
To kaga wannan ko aiki ne ja da mu ma kanmu 'yan jarida.
Sosai.
In ji In ji mutanen ja.
Haka ne. Kafafen yaɗa labarai muna da aiki ja.
Kafafen yaɗa, gaskiya ne.
Idan ka duba alƙalman, ka san an ce a siyasa wai ba mathematics ba ce, ba lissafi ba ce, wai ɗaya ɗaya a tara ɗaya A lissafi
Biyu.
A ce biyu.
ai kaga biyu ce ko? To a siyasa ba haka bane, zai iya baka biyu da rabi, saboda su 'yan siyasa suna da siddabaru da dabaru da yanayi da suke iya ƙara.
Coge.
Saboda mu koma 1979, 2 over 3 of 19, lokacin jihohi 19 ne a Najeriya, ka gane ko? Da aka zo aka yi zaɓe, aka ce duk wanda zai zama shugaban ƙasa sai ya samu jihohi 2 bisa 3 na
Sai yana da
Na goma sha tara.
jihohi 19. Sai aka ce to ya za a samu 2 bisa 3 na 19? Sai Richard Akinjide, ban sani ba ko yana nan da rai ko ya tafi.
Ina ganin kamar yana nan. ban ji labarin mutuwarsa ba.
Wanda ya ministan shari'a na gwamnatin Shagari, yana babban lauya a jam'iyyar NPN, shi ya fito ya fashin baki, ya tafintar abin da ake nufi da 2 over 3 of 19, har Supreme Court ta bawa Shagari shine shugaban ƙasa lokacin da Chief Obafemi Awolowo ya kalubalanci wannan zaɓe a kotu.
Wato
2 bisa 3.
2 bisa 3 na 19.
Na 19.
Shi aka zama shine takaddama ta kauri.
Me ake nufi da 2 bisa 3 na goma sha
Yawwa, to shi yasa na ce maka alƙalima a siyasa ba ɗaya suke da alƙalima a ₦10 tara da ₦10.
A siyasa ba
Saboda idan ka ce shida shida shida.
Yawwa, kaga 18.
Zai baka 18.
To kaga 12 su ne 2 bisa 3. To amma 2 bisa 3 19 menene?
To menene?
Haka aka shi ya fito Ya kawo dabaru nasu na 'yan siyasa. Mutumin Oyo ne, Richard Akinjide, ya fito yawan nan dabara da wannan shi ta bashi, aka bashi ministan shari'a da gwamnatin NPN bayan Ta yi nasara.
NPN a lokacin.
Bayan ya samu ya tsallake. Kasan wannan 2/3 da jihohi 19. Ko a shekarar 2023 akwai wasu lokacin da 'yan jam'iyyar Labour sun so su wani abu mai kama da wannan da suke cewa ai Tinubu bai ci Abuja ba.
Sun so su amfani amfani da wannan
Bai ci Abuja ba. So Peter Obi shi ya ci Abuja, don haka duk ƙuri'un da ya ciyo daga wasu wurare, tun da babu Abuja a ciki,
Aikin banza ne.
Aikin banza.
aikin banza ne.
To ka gani?
Kuma wallahi baka sani ba, har aka samu waɗansu suka fara yadda da maganar su, suka fara shiga, wai ya ga mutum ba an gayyace shi mai sharhi, wani ya ɗaura wuya, wani ya sa hula, mai ilimi, sai ya je yana kare wannan batun.
Zai ce ai Tinubu bai ci Ya ce bai ci Abuja ba.
To ai shi yasa na ce maka a siyasa kar ka taɓa yadda ɗaya a tara da ɗaya za su baka biyu. Kuma ai ya faru a ai zaɓen Amurka.
Eh, haka.
Ai ga 'yan Amurka a zaune ga wata can a
Su ma ya faru. A ofis.
A ofis.
Su yawan ƙuri'u
Ba shi
Ba shi bane cin zaɓe.
Ba shi yake cin zaɓe ba.
Gaskiya ne.
Electoral College.
Dan Electoral College shine wannan gungun masu zaɓe a jihohi, su ne suke tsaye da shawarar waye zai zama shugaban ƙasa.
Su ne gungun Su ne za su zauna su yi, Ƙwarai kuwa.
Wato kaga kamar anan da a ce 'yan 10 ɗin nan da aka so a fito Delegate.
Yawa, da delegates. 10 delegates da aka riƙe.
Delegates ai su sun Zaɓen fidda gwani ne.
Zaɓen fidda gwani ba. To su can hadda fidda ma ba ma gwanin ba.
Gaskiya ne. Su har da wanda zai zama shugaban ƙasa. To shi yasa na ce maka an alƙalman wage rahu ne, to sai a ce APC ta gamu da gamanta. Amma a siyasa ba haka tsarin yake ba, saboda irin su Wike suna nan,
haka yake ba.
Suna nan.
Kuma
irin su Bayelsa da suka fita, da irin su Abia da suka fita daga PDP suka koma APC kafin zaɓen 2027, duk dole kai la'akari da su. Irin 'yan majalisar sanatoci uku da suka fita daga Kebbi, su Aleru, zan koma APC.
suka tafi suka ƙara ƙarfi a can.
Irin 'yan majalisar Katsina ga baki ɗaya da suka fita na reps da na assembly ƙwaya ɗaya da PDP take da suka koma APC, duk sai kai la'akari da waɗannan lissafe
Ka shigar da su cikin lissafin.
Baran mata sau.
To.
Ana gab da zaɓen shekarar 2023, yadda jihohi ya zama cewa jam'iyyar PDP tana da jihohi 22, aka samu mutane suka riƙa zabari, ana ruruwa, ana fadawa jam'iyyar PDP. Ka san irin wannan abun, idan daga gefe ne wanda bai cikin harkar siyasa kuma bai bibiya,
To sai ya
sai ce kawai
sai ya ce yayi na ai kar ma ai zaɓe.
tsorata. Sai ya ce ai shikenan, kar ai zaɓe.
To amma lokacin da aka zo aka yi dara da aka yi, ina gaya maka, sai ga shugaban ƙasa da kanshi ya buga waya.
Ya ɗau waya. Ya bugawa. Amma
Ka san ko lokacin da gwamnonin nan suka fara shiga APC, suna cewa sun tsaida shi Mutum 22, sun ce su sun amince, sun barwa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai ne ɗan takararsu na shugaban ƙasa.
su mutum 22. Cewa Asiwaju kaɗai
Ka san ana ta masa wannan matashiyar.
Karatun baya.
Ana masa karatun baya cewa fa haka fa ita taɓa faruwa a PDP Da Jonathan, kuma
Jonathan.
Aka yi
gashi bai ci zaɓen ba, kuma haka ya haƙura. To kuma yanzu ma 22 ce ta maimaita kanta.
Kuma yanzu ma 22 ce ta sake To wataƙila su za su yi ƙoƙari su karya alkadarin su sake samun na 23.
To To
Sannan baka sani ba, kusan abubuwan da suka faru a lokacin Jonathan, amma kar ba ko da ke kar mu farke wa 'yan siyasa laya.
A'a.
Ka san akwai alƙalima da suke nuna irin wani abu da taɓa faruwa, kamar a kotu ne ana amfani da reference ne, wani abu da taɓa faruwa a hukuncin baya.
Wane ba su wane.
Kusan abubuwan da suka faru da Jonathan a kafin zaɓe za su iya faruwa da Asiwaju.
Sosai kuwa.
Saboda Jonathan yana ji yana gani aka haɗa alliance. Waɗanda suka haɗa alliance ɗin nan suka riƙa yawo jiha-jiha.
Jiha jiha suna ta Kamfen.
campaign.
Yanzu sun zo sun haɗu a nan. Kaga Rotimi Amaechi daga kudu. Kaga Nasir El Rufa'i. Kaga Atiku Abubakar.
Daga arewa.
Atiku Abubakar.
Wataƙila Peter Obi.
Wancan lokacin akwai Kwankwaso.
To Peter Obi, Peter Obi ka san har yanzu, to har yanzu dai Peter Obi bai fito
Yanzu kaga kuma a ce ya taho.
Wataƙila so yake Ya ga
fili.
Amma baki sani ba, akwai kakakinsa Dr.
kwambar da
Umar wanda ya riƙa magana da yawunsa, dan ni lokacin idan ina buƙatar in ji mai Peter Obi ya ce
Shi bai fito ya musa ba, da kakakin yake faɗa. Shi Peter Obi bai fito ya musa cewa a'a, bana wannan
Ciki ba.
Bana cikin tafiya ba, ban ce ina ciki ba.
Kuma shi bai fito ya ce yana ciki ba.
ciki ba.
To kaga
Duk alaye ne na siyasa. Duk dabara ce ta siyasa.
To kenan mu dan jira kenan.
Me za a bashi? Alal misali, waye zai fi in an yi maja, waye dan takarar shugaban ƙasa?
Me za a bashi?
Waye shugaba, waye mataimaki?
Waye mataimaki?
Tunda yana ganin kwanjinsa da na Atiku ya kusa ɗaya.
Yawwa, Wataƙila in Atiku ya haƙura ya ce shikenan, El Rufa'i yanzu ɗana ne, ya kawo ƙarfi, bari in ƙyale shi, ni in ja baya. To nan kuma sai a gwagwarmaya tsakanin Peter Obi da El Rufa'i, Waye zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa,
Peter Obi da shi.
Waye zai
waye zai zama mataimaki.
Waye kuma zai
Kwankwaso kuma in yana cikin tsarin zai ci ni ma fa ban yadda ba.
Ni ma na kai.
Idan in ban fito shugaban ƙasa ko mataimaki ba, to zan tafi Senate in zama Senate president.
Haka.
Duk yanzu fa wannan cikuburɗar ita za a yi ta yanzu.
Shi ake ta yi.
Akwai waɗanda kuma za su taho su ce to idan an kawo ni kuma sakataren gwamnati.
Yawa nake so ko head of service. Duk dai
Duk irin wannan. To Allah ya nuna mana.
Dama duk a nan ake a nan ake bajewa.
ita za a faifai. Yau mu ko muna nan gefe, abin da ake kira raw material, in ji kanina Abubakar Adamu Rano.
Sai lokacin mu ya sai lokacin mu ai ya zo.
Muna zaune yayi.
Eh, sai lokacin mu yayi.
Ya so mu da ba ai a ran da aka rantsar da shugaban ƙasa a fakaice sai rantsar da mu masu bibi al'amura
Ko a janye tallafi ko a ƙara mana.
Eh, to ya sani. To akwai wani batu kuma da ya ƙara tasowa da ke yin nuni ga ko nuna yatsa ga shugaban ƙasa. Alhaji Sule Lamido ya ce ai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mahaifiyarsa sun goyi bayan rushe zaɓen June 12. Kuma har ma yana bashi dariya in ya ga yadda Asiwaju ke fitowa yake magana akan demokaradiyya. Sannan bayan ya yi wannan magana, ina ganin duk cikin hira guda ce, ya ce shi ma yana duk wata haɗaka zai ba da gudunmawa ba tare da ya bar jam'iyyar PDP ba domin ya ga an kai jam'iyyar APC ƙasa a zaɓen shekarar 2027.
Wato shigen yadda Wike yake wa PDP kisan mummuke, sai Lamido zai wa PDP na wanda shi ma zai wa APC kisan mummuke yana zaune a PDP.
Zai wa APC. Yana zaune a PDP.
An ka lura ai ya ce ba zai ƙara halartar taro ba in dai da Wike a cikin jam'iyyar PDP. To kaga na farko kenan ya ce ba zai je ba, sannan ya ce kuma zai ba da gudunmawa domin a kai jam'iyyar APC ƙasa.
APC ƙasa.
Kana ganin lokaci bai yi ba da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gayyaci irin su Sule Lamido a zo a zauna a teburin sulhu?
A gaskiya magana da Sule Lamido ya yi da martanin da fada shugaban ƙasa ta yi bai nuna alamar shugaban ƙasa da mukarrabansa suna ganin irin su Lamido sun isa a kira su har a zauna da su ba. Kuma na sha faɗa a wannan shiri cewa Sule Lamido ba ƙashin yarwa ba ne a maganar June 12. Shi ne babban sakataren jam'iyyar SDP lokacin da aka soke zaɓen June 12. Kuma ni da shi ba jita-jita ba, ba tare da na ji a wajen wani ba, ya ce mun mai girma shugaban ƙasa Babangida ya kira shi sau 12 a waya kafin a soke zaɓen June 12. Da haka duk abin da Sule Lamido ya faɗa tattare da June 12 yana da hujja faɗata.
Yana da masaniya.
Yau waɗanda kawai za su iya kawo wata hujja fiye da tasa shine mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Tunda shi ne ya rushe zaɓen.
Yawwa, da marigayi Professor Humphrey Nwosu inda yana da rai, shugaban hukumar zaɓe. Sai kuma waɗansu wataƙila irin su Jonathan Zangina, wanda shine campaign director na Chief MKO Abiola, ban sani ba ko har yanzu yana da rai, da irin su Professor wannan ɗan Niger ɗin nan, tsohon ministan yaɗa labarai.
Abin nan ba labaran ma
Jerry Gana.
Jerry Gana.
Irin waɗannan su ne za su fito ko su tabbatar da maganar su Lamido ko kuma su kawo saɓaninta.
Professor Jerry Gana.
To amma duk da yake ta wayannan bayanai, ai daga cikin wayannan da ka lissafa wayanda suke da rai din, ba wanda ya fito ai ya ce ba haka bane.
Amma ganin cewa
Ga kuma Baba Gana Kingibe.
Ga kuma Baba Gana Shi ma yana da rai.
wanda shi ma yana da rai. Shi ne kuma ya yi mataimakin shugaban Abiola a wannan zaɓe a SDP.
Kuma yana raye.
Sannan kaga in ka lura Alhaji Lamido ba mutum bane mai yawan magana a siyasance.
Gaskiya ne, sai ta kama.
Sai ta kama. To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Mu je ga labari na biyu, wadda muka ce wa masu sauraron mu za mu yi bitar yadda ake yi wa matafiya 'yan arewacin Najeriya kisan gilla a sassan ƙasar nan. Idan ka lura kusan aya cewa 'yan arewacin Najeriya suna yawan fadawa hatsarin kisan gilla. Da can duk wanda ya taso zai taho Kano sai ka ji ana ka wuce Kaduna. A yanzu haka muna cikin Kaduna, to alhamdulillah, saboda ka
Garin Gora.
Saboda gwanin Gora.
wuce Gwanin Gora.
Saboda garin Gora.
Idan mutum ya tashi zai yi Bauchi, in ta Jos zai yi, sai ka ji ana ka wuce Riyom. Eh, ku sa ma addu'a muna fada ƙarshe. Yanzu mun durfafi Riyom. Daga nan mutum ya ce ya bar Riyom, ai ya shiga gashi wurin kasan da akwai wani mutum mutumi. Da an ce ga mu wurin maman wa suke cewa, to daga nan shikenan sai kaga hankali ya kwanta.
Maman Tabgun ko mama ita dai wannan maman.
Maman wani dai.
Haka ne.
To yanzu sannan ka duba a kudu maso kudancin ƙasar nan, nan kuma direbobin Dangote, duk wanda aka ce an tura shi zai kai mai can, to har gobe kuma jininsa a kumba yake.
Gaskiya ne.
Haka waɗanda za su yi south south, south east, kudu maso gabashin ƙasar nan, su ma jininsa a kumba yake har sai sun je sun dawo. Yanzu a ce ɗan arewa a arewa ba shi da tsaro. Gwamnan jihar Filato ya fito ya bayyana cewa za a ɗauki mataki akan waɗanda suka yi kisa.
Gwamnan jihar Kaduna ya ce idan ba a ɗauki mataki a kan waɗanda suka yi kisa a kashe wanda suka tafi ɗaurin aure har aka kashe mutum 12 aka ƙone su da baban ango da ƙanin ango waɗanda suke a arewacin Najeriya, a ƙasarsu, a yankinsu, aka yi musu haka, amma har yau babu wanda aka ce an kama.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Yanzu idan kana bibiyar labaran waɗanda suke tafiya Benue, za su baka labari ɗauki ɗaiɗai yadda ka san kana a lokacin da aka yi Hutu da Tutsi A Rwanda.
A Rwanda. 1994.
Haka zai ce maka idan wannan ya kama hanya, ɗan ƙabilar arewa mai nisa ya kama hanya ya tafi wani wuri shi kaɗai, to in aka yi wasa sai dai a ce an ga kamar rigar da wane ya wuce da ita a yashi a wani wuri kaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wanda duk inda ka ga takalmin wani ko rigar wani a yashe, me wanda yake gaya maka?
Babu shi.
Babu shi. To babu wannan abu da ke faruwa, me yake nunawa ne?
To a gaskiya, Malam Awal, na faɗa a Ina Kwana na rediyo yau da safe cewa emergency da aka sa a Rivers, ba a nan ya kamata a sa ta ba, a Plateau da Benue ya kamata a sa.
dokar ta ɓaci,
Gaskiya ne.
Saboda duk sauran wurare da ake rashin tsaro, an san daga ina rashin tsaro yake, kuma kan mai uwa da wabi ake. Musulmi, Kirista, Bahaushe, Bafulatani, Inyamuri, Bayarabe, duk kashe shi ake. Amma a matsalar Benue da ta Plateau akwai wani nufaka, akwai wani tsari da aka yi na afka waɗansu mutane a raba su da rayuwarsu.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, yaya mutanen da suka shiga motar jami'ar Ahmadu Bello, sananne jami'a a duniya, ba a Najeriya kawai ba, za su tafi ɗaurin aure, me suka taka muku, me suka zubar muku?
Ga jami'ar Ahmadu Bello, ana gani a rubuce,
Mangu guda biyu ce, akwai Mangun asali, akwai Mangun Hausawa. Kusan taƙi kaɗan ne tsakaninsu, kana wuce Barkin Ladi a jihar Filato. A tara mutanen nan, ba su ci ba, ba su ji ba, ba su gani ba, a fito da mutane a kashe su, a ƙona su, kuma a ce gwamna Eh, kuma a ce gwamna yana ci gaba da zama akan kujerarsa.
Kuma ba wanda ya kawo ɗauki. Ba wanda ya kawo ɗauki.
Gaskiya
Shugaban ƙaramar hukuma ma, dan majalisa ma, duk suna kan kujerunsu.
yana nan. Gaskiya Shugaban ƙasa, in dai yana so Najeriya ta zauna lafiya, in dai yana so a kai 2027 Najeriya bata kama wuta ba, to lallai ya dakatar da gwamna Caleb Mutfwang da gwamnan jihar Filato. An taɓa yi, Obasanjo ya yi.
Wallahi an yi.
Shi ma abin da Obasanjo ya sa ya yi lokacin da Joshua Dariye ya ƙyale ana kashe Musulmi, Hausawa, Fulani da sauran ƙabilun arewa da ba ƙananan ƙabilu ba.
A lokacin ma ai har gida gida aka bi aka dinga ƙona gidajen mutane.
Wanda suka riƙa tafiya Wanda wanda suka riƙa tafiya gudun hijira Taraba, Jolly Nyame ya yi masa waya, ya ce masa ana kwararowa daga jihar ka ana shigowa jihar mu.
Banda na kan hanya da ake tarewa.
Sai ya ce ai musulmi ne, ku kashe su. Yau mun fito da wannan magana fili saboda lokaci yayi da ya kamata a fara fito da irin wannan maganganun. Jolly Nyame ya rikodin ɗinsa ya kai wa Chief Olusegun Obasanjo. Shi ya sa Obasanjo ya sa emergency power a Plateau, aka cire Joshua Dariye da gwamna watanni 6, kuma ma ba a niyyar dawo da shi ba. Amma CAN, Christian Association of Nigeria, ta ɓoye shi, ta tsara masa yadda zai iya je wata ƙasa ya gudun hijira na 'yan watanni, sannan suka dawo da shi.
Su suka shiga,
Aka yi basaja, ba a san shi ba ne, aka dawo da shi ya koma gwamnansa lokacin da wata 6 suka shiga. Da haka in aka bar wannan al'amarin, to za a ci gaba. Mutanenmu, muna da mutane ƙaramar hukumar Wase da Kanam da Dangi da Bashar, duk garuruwan musulmi ne a jihar Filato, kuma suna lungu.
Ka tuno Yalwan Shandam.
Da su Yalwan Shandam.
Da Yalwa.
Duk wurare ne, da su Kurgui da su sauran wurare da su Asakiyo, duk wurare ne musulmi, duk da su Asakiyo sun fada Nasarawa, amma in aka tashi harin har irin nan wurin ake kaiwa. Mutanenmu da dama sun bar jihar Filato, Fulani makiyaya da iyalansu. Akwai Alhaji Ibrahim Autagarka, ba zan manta ba, lokacin da za a tsananin rigima ta kai shi, kabilarsu ƙananan kabila ne a jihar Filato, amma shi sai ya fita zakka ya zama musulmi. Har DIG na 'yan sanda akwai a kabilarsu. Dan uwansa sarkin garin shi ya ɓoye shi a silin ɗin gidansa lokacin da 'yan uwansa na jini suke farautarsa za su kashe shi.
za su Kashe shi saboda ya musulunta.
Sai sarkin garin ne ya ɗaga tutarsa ya sa shi a but ɗin mota, aka fidda shi daga garinsu Garkawa, ya tafi Lafiyar Bare Bari, a ce ci gaba da rayuwa. Yana da mutane fiye da 50 a ƙarƙashinsa a wannan lokaci. Aka sa su a tirela irin ta shanu, sarki ya bada gudunmawa aka raka su, saboda shi sarkin Ba da wannan zafin zuciyar na a hallaka ɗan adam. To wannan al'amari ne fa da ya daɗe yana faruwa a Plateau. Mutane sun tafi zikiri daga jihar Nasarawa, sun tafi wajen Ɗahir Bauchi.
Wasu ma daga wasu ma daga Ghana.
Daga Ghana.
Suna dawowa aka tare su kusa da Rukuba Barrack, wanda ita ce cibiya ta Third Armored Division na Nigerian Army.
Aka ƙona
Amma a kusa da nan, babu kunya ba tsoron Allah, aka tare su, ba a ba su kariya ta sojoji ba, aka kashe su.
Ba a ba su ba.
Har yau ba abin da aka yi.
Wato a wannan lokacin
Baba, an daɗe ana yi fa.
An daɗe.
In muka tuna abin da ya faru a garin Gora.
Garin Gora.
Garin Gora fa ba a shigewa fa ba a ƙona mota ba. Motar yallaɓai fa haka aka aiko su Kaduna da direba da sakatare da waye. Wallahi direban da ƙyar ya sha. Motar nan sun ƙona ta, sun zaci motar 'yan sanda ce, mota ta villa ce. Sun zaci motar 'yan sanda ce tunda baka ce, Peugeot irin baka ɗin nan Sun zaci motar 'yan sanda ce, suka ƙona su.
Baƙaƙen motoci.
Amma shi wannan sakatare, tunda ba Bahaushe ba ne, shi ne ya tsira daga cikin motar nan.
To yanzu Lura da lokaci ga kuma an ɗau zafi.
A garin Gora. Ai an daɗe ana yi.
Abubuwan nan abubuwa ne wanda idan za mu faɗa mu musamman a nan arewacin Najeriya, sai a ce mana wai ai mu 'yan jarida ne, bai kamata mu faɗa ba.
In aka dinga fito da misalai. Bai kamata mu faɗa, ai dole ne a faɗa.
Amma yau da za ka je ka karanta This Day, ka karanta duk wata jarida, ka karanta Vanguard, ka
Guardian.
Guardian,
Punch.
karanta Guardian, ka karanta Punch.
Vanguard.
Punch.
Wallahi hajiya, abubuwan da ake faɗa ƙalubale gare ku 'yan jaridan arewacin Najeriya. Abun kunyar da ake tafkawa da cin kashin da ake mana, lokaci ya da za mu fito mu gaya wa duk wanda yake da ikon yayi wani abu ya tsaya ya wani abu a ƙasar nan, saboda 'yan arewacin Najeriya an maida mu baya, an maida mu yadda ka san ba ƙasar mu ba.
Dole a fito a dinga faɗa. Idan ba za su zauna ma su ɗau mataki akan matasansu ba, matasa a wayar musu da kai su waye ba, saboda ƙabilanci da ƙauyanci
Najeriya bane, sai a fito a gaya mana gaskiya. Allah ya kyauta.
Tawaya ce.
Tawaya ce. To idan ko ba za a ilmantar da su, a wayar da kansu, su karɓi mutane wanda ba 'yan jihar ba, ba 'yan ƙasar ba, ba 'yan addinin su ba, hannu bibbiyu, to gaskiya haka za a ci gaba da shiga cikin irin wayannan halaye.
Ya
Kuma kin ga akwai magana da Farfesa Umar Pate, shugaban jami'ar Kashere, tarayya ta Kashere, yake faɗa.
A Gombe.
Ya ce babu wata makaranta da zaka je ka ce wai ga makarantar nan ake koyar da iya shege, kowa ya iya.
Kowa ya iya.
To wannan maganar kurman baki ne ba zan bar ta haka.
Kowa iya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na yi quoting magana da Farfesa Pate ya faɗa da yake cewa kowa iya shege, ba wani wanda bai iya ba.
Kowa ya iya.
Idan ka ga baka yi ba, to hankalinka da tarbiyyar ka take maka Linzami.
Linzami.